Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ƙara gaba wa qatilu fi sabilillah.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Allah maɗaukaki a wannan aya ta suratul Baqara, aya ta 243. Allah maɗaukaki ya ce alam tara ila allazina kharaju min diyarihim, shin ko kaga waɗanda suka fita daga gidajensu, kana da labarinsu, wa hum ulufun, suna dubun dubata, sun fita daga gidajensu hazaral mauti, don tsoron mutuwa. Faƙala lahum Allahu mutu, sai Allah ya ce musu ku mutu, sai kuwa suka mutu. Thumma hayahum, sannan kuma Allah ya sake tada su ya ba su rai. Inna Allah lazu fadlin ala nasi, lalle Allah mai falala ne ga mutane, walakin na aksaran nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba su godiya ga Allah. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, don haka ku yi yaki a hanyar Allah, wa alamu, ku sani, anna Allah sami'un alim, ku sani lalle Allah mai ji ne masani ne. Wannan aya tana ba mu labarin cewa an samu wasu mutane a zamanin da waɗannan mutane sun fita daga gidajensu domin tsoron mutuwa, ba sa son su mutu. Suka fita daga gidajensu, sai Allah Maɗaukaki ya kashe su. Bayan Allah ya amshi rayukansu kuma ya sake ba su rai, ya tada su suna masu rai. Abinda wannan aya take karantar da mu kenan, labarin wasu mutane a zamanin da waɗanda ba su son mutuwa, kuma hakan Allah Maɗaukaki ya kashe su, ya sake tada su, ya ba su rai. To su waye waɗannan mutane? Kuma menene darasin da musulmi yake samu game da labarinsu? Don babu shakka duk sa'ilin da Allah Maɗaukaki ya ba da wani labari a cikin Alƙur'ani, ba wai ya ba da labarin nan ne saboda ku ji daɗi ba kamar tatsuniya. Allah yana ba da labari ne domin akwai wani abin lura a cikinsa. Wato al'imamu Tabari ya kawo maganganu da dama. Malamai sun yi bayani kamar kashi uku dangane da waɗannan mutanen. Magana ta farko ita ce wadda al'imamu Tabari ya kawo ta a cikin littafin tarihinsa, Tarihu Tabari, a juzu'i na farko shafi na 459, labarin Ash'as bin Aslam al-Basri. Ya ce baina Umar yusalli, wata rana Sayyidina Umar yana sallah, Allah shi ƙara masa yarda. Wa yahudiyani khalfahu, ga wasu Yahudawa guda biyu suna zaune a bayansa. Qala ahaduhuma li sahibihi ahuwa huwa? Sai wancan ya ce na'am. Sayyidina Umar yana sallah, wasu Yahudawa suna zaune a bayansa suna hiran shi. Sai ɗaya daga ciki ce a ko dai mutumin nan ne wannan? Sai ɗayan ya ce shi ne ai, shi ne, eh shi ne. A Umar yana jin ana faɗin haka yana sallah. Falamman fatala Umar, bayan Umar ya gama sallah sai yake tambayan su ara'aita qawla ahadikuma li sahibihi a huwa huwa, ina sallah na ji kuna wata hira, shi ne wannan? Eh shi ne. A to me ya faru? Kala suka ce eh akwai abin da ya sa muke magana ka.
Ba shakka mun ga siffarka a cikin littafin Attaura, mun karanta siffarka a cikin littafin Attaura. Babu shakka Allah Maɗaukaki ya bayyana zuwan Annabi Muhammad a cikin littafin Attaura, kuma Allah ya bayyana wasu ma daga cikin sahabban Annabi Muhammad, ya bayyana siffofinsu. Allah ya faɗi inda za a haifi Annabi Muhammad da wajen da zai yi hijira ya koma, hatta yaƙe-yaƙen da za a yi, Allah ya faɗe su a cikin littafin Attaura. Banu Isra'ila suka shafe saboda ƙiyayya ga Annabi Muhammad. Don haka suna sane da zuwan manzon Allah. Shi Umar yana sallah, waɗannan Yahudawa masana ne, suna zaune a bayan shi suna kallon shi. Wannan fa ai shi ɗin ne, shi ne Umar ya ji suna faɗa shi ne, ɗan yana eh shi ne. Bayan ya gama sallah ya ce musu, to sai kun gaya min dalilin da ake cewa shi ne, menene? Suka ce mun samu bayanin ka a cikin littafin Attaura, akwai wani mutum da aka bayyana mana ka ɗauki siffarsa. Yu'ta ma yu'ta Hizqilu alladhi ahya al-mauta bi iznillah. Shi wannan mutumin wanda zai zo zamaninsa na zuwa, mun karanta siffofinsa, mun karanta a cikin littafi cewa shi wannan mutumin in ya zo Allah zai ba shi ƙarfi irin na Annabi Hizqilu wanda ya taɓa rayar da matattu da izinin Allah Maɗaukaki. Ƙarfin da Allah zai ba shi yana kama da na wancan annabin Allah Hizqil. To muna duba ka ko sai muka ga ka ɗauki wannan siffa, kana da siffa ta annabawa. Wannan maganar babu shakka Annabi Muhammad shi kansa ya faɗa masa Sayyidina Umar. Manzon Allah yake cewa da a ce akwai wani annabi da za a turo bayan na tafi to da Umar ne. Don haka babu shakka wannan siffa da Umar ya samu, siffa ta annabin Allah, gaskiya ne. Waɗannan Yahudawa sun karanta a littafinsu, suka ce mun gani cewa lalle wani mutum zai taho nan gaba, wannan mutumin in ya zo Allah zai masa wata baiwa, zai ba shi ƙarfi, zai ba shi wata baiwa irin na Annabi Hizqilu wanda Allah ya ba shi daman tayar da matattu bi iznillahi ta'ala. Sai Sayyidina Umar ya ce ma najidu fi kitabillahi Hizqil, mu ba mu samu wani sunan Hizqilu ba a littafin Allah. Mu a cikin Alqur'ani ba mu ga sunan wani mutum da ake kiransa Hizqilu ba. Wala ahyal mauta bi iznillahi illa Isa. Kuma ba mu gani ba a littafin Allah cewa an taɓa samun wani ɗan adam wanda ya raya matattu in ban da Annabi Isa. Sayyidina Umar ya gaya musu haka. Don haka ba mu san da wani mutum mai suna Hizqilu ba, kuma ba mu san wani ya taɓa raya matattu ba sai fa Annabi Isa. Kala sai suka ce a kada ka yi musu ya kai Umar. Amma ta ji kafin naku Alqur'an a suratul Nisa'i Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuh.
Auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Suka ce ai a cikin littafin naku, littafin Alqur'ani, ba Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'di, mun yi maka wahayi ya kai Muhammad, kuma mun yi wahayi ga Annabi Nuhu da annabawa da suka zo a bayan Annabi Nuhu, mun yi musu wahayi. Wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab, mun yi wahayi ga Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim da ‘'ya'yansa, Annabi Ismail da Annabi Ishaq da jikansa Annabi Yaqub da jikokin Annabi Yaqub, su ne al-asbab, wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman. Allah ya ce mun yi wahayi Ga Annabi Isa da Annabi Ayyuba da Annabi Yunus da Haruna da Sulaiman. Wa atayna Dawuda zabura, mun ba wa Annabi Dawuda zabura. Sayyidina Umar ya ce Allah ya faɗi haka a Qur'ani, babu shakka. Suka ce to ai a gaba Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Kallama Allah.
وكلم الله موسى تكليما.
A gaba Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka, akwai wasu manzanni da muka baka labarin su, akwai wasu manzanni da muka baka labarin su min qablu, wa rusulan lam naqsusum alayka, wasu manzannai ba mu baka labarin su ba. Yahudawa sun san Alqur'ani, wallahi sun san Alqur'ani, bijirewa ce kawai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, hasada ce ta hana su karɓan addinin Musulunci, saboda annabin bai fito cikinsu ba. Suka ce ma Umar, kar ka yi garaje, kar ka karyata cewa an taɓa samun annabin da ya tada matattu wanda kuma ba Annabi Isa ba ne. Ko da shike babu Annabi Hizikilu a littafin ku Alƙur'ani, kuma a littafin naku an nuna Annabi Isa kaɗai ya tada matattu, duk da haka nan kar ka yi musu, domin a cikin littafin naku Allah ya ce wa rusulan lam naqsushum alayka, akwai manzannin da ba mu baka labarin su ba ya kai Muhammad. Allah ya faɗa ma Annabi Muhammad cewa akwai manzannin da bai gaya masa labarin su ba. Ashe kenan ba kowane annabi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarinsa ba. Don haka Umar sai ya saurare su. To na ji wani annabi mai suna Hezekiel ya tada matattu ko? Umar ya ce bala, na tabbatar babu shakka ba duka annabawa ne Allah ya ba da labarinsu ga Annabi Muhammad ba. Kala sai suka ce to amma ihya'ul mauta, game da raya matattu ba Annabi Isa kaɗai ne yayi ba, fa sanuhaddisu ka za mu baka labari, ka saurara. Inna bani Isra'ila waqa'a alaihim alwaba'u, banu Isra'ila annoba ta saukan musu a wata alƙarya da ake kiranta Dawardan. Dawardan tana gabacin Damascus. Da dadewa banu Isra'ila Allah ya tura musu annoba, domin ita annoba ɗin nan babu shakka hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce annoba da kuke gani wata azaba ce a zamanin farko. Idan Allah zai hallaka wata al'umma sai ya tura mata wannan azaba, kuma waɗanda ake hallaka su da wannan azaba su ne banu Isra'ila. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. A dalilin tsagerancin banu Isra'ila Allah Maɗaukaki ya halicci annoba yake tura ta gare su. Idan kafircinsu ya tsananta sai Allah ya tura musu ita ta hallaka su. Ta gama aikinta, to amma kuma tana nan a duniya har yanzu. Saboda haka in ta motsa sai ta bi wata ƙasa, to duk ƙasan da ta ratsa sai ka samu mutane sun mutu. To amma tun da yake zuwanta duniya ba a dalilin ku ba ne, ba dalilin ku ne Allah ya turo annoba ba, dalilin wata al'umma ce kuma an riga an gama yi mata azaba da wannan annoban. To idan annoba ta bi ƙasanku kuma matuƙar kuna musulmai, wanda duk ya mutu ya yi mutuwar shahada, in ji Annabi Muhammad. To su waɗancan mutane banu Isra'ila Allah ya tura musu annoba don ta hallaka su. Fa kharaja minhum qaumun, wata jama'a suka fita daga garin, hatta idza kanu ala ra'si milin, sun bar garin kamar da mil guda, amma tahumullahu sai Allah ya kashe su. Idan sun fita ne da nufin gudun mutuwa, ai inda za su tafi ma akwai ikon Allah. Fa banau alaihim ha'itan hatta idza baliyat ajlaw والذين كانوا أقاموا وهم بضعة وثلاثون ألفا. Waɗanda suka saura a cikin garin kamar mutum 30,000 ne.
Akwai riwayoyi daban-daban in ka duba Zadul Masir, littafin Ibn al-Jawzi, mujallar na farko shafi na 288, da tafsirul Bahar al-Muhit a mujallar na biyu shafi na 250. An ce adadin mutanen da aka hallaka mutum 3,000 ne. A wata riwayar aka ce 8,000, wata riwaya aka ce 37,000, wata riwayar aka ce mutum 40,000, har dai wasu na cewa 70,000 ne, wasu kuma suka ce mutum 180,000 ne. Har dai aka samu labarin da ke cewa mutanen da Allah ya hallaka su sun kai mutum 600,000. Abinda dai Allah ya faɗa mana ya ce waɗannan mutane sun fita daga gidajensu wa hum ulufun, suna dubun dubata. Malamai suna cewa ba a cewa ulufun sai abin da ya ɗara mutum 10,000. Ala kulli halin waɗannan mutanen sun fi mutum 10,000. Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Sun fita daga gidajensu don gudun mutuwa. Fa nazalu fihi, wato bayan waɗancan mutane da suka fita, annoban ta kashe su, waɗannan da suka saura a cikin garin sai suka yi katanga suka raba tsakaninsu da waɗancan, da tunanin ko annobar ba za ta tsallako ba. Waɗannan da suka saura a cikin garin sai ya zamanto su ma suna ta ƙoƙarin su ga yadda za su fita don su guje ma wannan hallaka ɗin. Allah Maɗaukaki sai ya turo mala'iku guda biyu, mala'ika guda ya tsaya a saman kwari, ɗaya mala'ikan kuma ya tsaya a ƙasa, domin garin yana tsakanin duwatsu ne. Waɗannan mala'iku guda biyu sai suka yi kururuwa. Kururuwan da suka yi nan baki ɗaya mutanen garin sai suka hallaka. Waɗannan Yahudawa suke ba mu Sayyiduna Umar labari. Mala'ika guda ya zauna a saman dutse, dutsen da yake sama da garin. Ɗaya mala'ikan ya zauna a kan dutsen da yake ƙasa da garin. Fanadahum an mutu, waɗannan mala'iku suka yi kira suka ce mutanen garin nan ku mutu, famatu kaf sai suka mutu. Fa makasu ma sha Allah. Waɗannan mutane sun zauna gwargwadon abin da Allah ya nufin za su zauna. A cikin tafsirin Ibn al-Jawzi bayanin da ya kawo Zadul Masir, mujallar na farko shafin 288, ya ce waɗannan mutane bayan sun halaka da kamar kwana 7 zuwa 8, sun marra bihim nabiyyu, sai ga wani annabi ya zo wucewa ta garin, sunansa Hezekilu. Fara'a tilkar ibam, ya ga kasusuwa a gari ko ina. Ga waɗancan da aka hallaka, annoba ta hallaka a can waje da gari, nan kuma ciki ga waɗannan kasusuwa ko ina. Fa waqafa muta'ajjiban, ya tsaya yana ta mamaki ne kasirati ma yara minhum, saboda yawan kasusuwa da yake gani, wato yawan gawayyaki da suke kwance a gurin suna rubewa. Fa auha Allahu ilaihi an nadi, Allah ya masa wahayi. Ya zo ya tsaya yana ganin kasusuwa kaɗai suka saura. Don haka kenan riwaya ta farko da aka samu a cikin littafin al-Imam Tabari, littafin tarihinsa, cewa waɗannan mutane sun daɗe kafin annabin ya iso gare su. Fa makasu ma sha Allah, wannan riwaya ita ce mafi inganci. Sun zauna sun daɗe kafin annabin ya iso, shine Hezekiel. Tunda an ce sun daɗe kenan sun kai ga ruɓewa, ba abin da ya saura sai kasusuwa. Ya zo ya ga kasusuwa yana ta mamaki. To riwaya ta farko suke cewa ya roƙi Allah ya ce, ya Ubangiji, me ya hana ka raya waɗannan mutane don a samu mayawatar masu ibadanka, a samu su bauta maka? Fa'auha Allahu ilaihi, Allah ya masa wahayi, annabi Allah ya ce masa kai kira, ka ce ayyatu hal izamu, ya ku kasusuwa, inna Allah ya amurki an tajtami'i, Allah yana umurtanki ya ke kashi, Allah wato ya kai kashi, Allah yana umurtanka ka tara kanka. Fajtama'atil izamu, sai kasusuwan nan suka haɗu.
Min a'lal wadi wa adnahu, ta ko ina dutse, saman dutsen da kasan dutsen, kasusuwa sai suna taruwa. Hatta in tazaqa ba'daha bi ba'd, har dai sashi na haɗuwa da sashi, wannan kashi ya zo ya haɗe da wannan. Kullu azmin min jasadin iltazaqa bi jasadihi, kowane kashi na jiki yana haɗewa da wurin da yake dama can a jikin, a wannan jikin. Fasarat ajsadan fi min idami, sai ga halitta ta ɗan adam an riga an gama ta, kasusuwa sun haɗe wuri guda, sai dai kuma la lahma wala dama, ba a riga an saka nama ba kuma babu jini a jikin. Bayan an gama wannan, summa auha Allahu ilaihi, sannan Allah ya sake masa wahayi. Annadi, Allah ya ce masa kai kira, ayyatuhal idamu inna Allah ya'muruki an taktasi lahman. Ya ku kasusuwa, Allah yana muku umarni ku suturta, wato ku suturta da nama. Faktasat lahman, sai naman jiki yana tsurowa yana lulluɓe kasusuwan jikin. Summa auha Allahu ilaihi annadi, Allah ya sake masa wahayi, ka sake yin wata kiran ka ce ayyatuhal ajsadu inna Allah ya'muruki an taquli, ya ku jikuna, Allah yana umurtan ku ku miƙe tsaye. Wannan annabin yana faɗin haka fa bu'isu ahya'an, sai ga mutanen garin kaf sun miƙe duka sun tsatsaya suna da rai. Faraja'u ila biladihim, sai suka koma ƙasashen su, ma'ana suka koma garin su, waɗanda suka nemi gudu suka dawo. Fa aqamu la yalbasuna thawban illa ma kana alaihim kufnan dasma, sai dai kuma waɗannan mutane ba su saka wani kaya sai dai abin da ya shafi kaman jinsi na likafani. Ya'rifuhum ahlu zalika zaman, mutanen wannan zamani suna iya gane su, suna bambanta su, annahum qad matu, suna da alama ta waɗanda suka taɓa mutuwa, sun ma aqamu, daga baya aka tada su. Hatta atat alaihim ajaluhum ba'da zalika, har dai ajalin su yazo. A bayan haka a labarin ake cewa har ma suna da wani karni na musamman, kuma duka 'ya'yan da suka haifa har zuwa zamanin Sayyidina Umar ɗin nan suna da irin wannan karni da suke gado daga kakannin nasu. Mujahidi ke cewa kana kalamuhum hina bu'isu an qalu, lokacin da aka tada su daga mutuwa, maganar da suke ita ce subhanakallahumma rabbana wa bihamdika la ilaha illa anta. Wannan ita ce kissa da al-Imam Tabari ya kawo a littafin tarihinsa. Kuma babu shakka kamar yadda waɗannan Yahudawa suke faɗa, labarin yana cikin Attaura. In ka duba Bible, littafin Ezekiel sura ta 37, shi wannan annabin Hezekiel shine Ezekiel. To amma kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa ne, lokacin da yake sallah ya ji suna hira, a huwa huwa? Qala na'am. Wane shine wannan fa? Yace eh shine. Bayan Umar ya tambaye suke cewa ai wani annabi ne, najidu fi kitabillahi Hezekiel, wani annabi ne a littafin Allah muka samu sunansa Ezekiel, shine Hezekiel da Larabci. Annabin Allah a littafin Allah sunansa Ezekiel, ya kuma raya matattu. Nan take Sayyidina Umar ya ce la ma najidu fi kitabillahi Hezekielu, ba mu samu Ezekiel ba a littafin Allah, wala ahyal mauta bi iznillahi illa Isa. Ba mu da labarin wani ya taɓa raya matattu in banda Annabi Isa, in ji Sayyidina Umar. Wannan magana ita ce mafi inganci. Babu shakka wannan labari yana cikin Bible. Akwai wannan annabi mai suna Ezekiel kuma ya tada matattu ne. In ka duba wannan chapter za ka gani. Amma kai a matsayinka na musulmi bai kamata ka ɗauki maganar ba, kuma bai kamata ka ƙaryata ta ba. Kada ka ƙaryata ta domin ba ta saba abin da ya zo a cikin ayar Allah ba. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. An taɓa yin wata al'umma a zamanin da waɗanda Allah Maɗaukaki ya hallaka su kuma ya tada su, bayan ya kashe su ya ba su rai. Don haka in ka samu irin wannan kissa a cikin Bible kar ka ƙaryata. Cewar wani annabi mai suna Hizikilu fa bai kamata ka gaskanta ba, Domin babu shi a cikin littafin Allah kuma babu shi a hadisin Annabi Muhammad. Babu wannan suna, na'am, babu shakka Allah ya faɗa, wasu manzanni mun baka labarin su kuma wasu ba mu baka labarin su ba. Allah Maɗaukaki ya faɗa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai kuma ba a faɗa masa cikin waɗanda ba a gaya masa ɗin ba akwai wani mai suna Hizqil. To wasu na cewa, wasu malamai suna cewa ita wannan aya kamar yadda waɗannan Yahudawa suka ba wa Umar labari, to haka nan abin yake dai, wanda galibi mafi yawan malaman tafsiri abin da suka ɗauka kenan. Amma in ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi a mujallal na biyu shafi na 195 ya ce innahum farru min al-jihadi, ba kamar yadda waɗancan Yahudawa suka faɗa ba ne. Babu shakka an taɓa samun wasu mutane da Allah ya hallaka dubun dubata a zamanin da, amma ba wai don sun yi gudun annoba ba ne, sun yi gudun jihadi ne. Lamma amarahum ala lisani Hezekiel, a wannan lokaci shi wannan annabin Ezekiel ya umarce su ku zo mu tafi yaƙi, fa khaful mauta, ba su tsoron mutuwa, bil qatl fil jihadi, fa kharaju min diyarihim. Mutanen garin dubun dubata suka fita suka gudu, wasu ba su son su mutu. Fa amatahum Allah, shine Allah ya kashe su can inda suka koma din. An ce ku je jihadi ba ku son mutuwa, to inda duk kuka je Allah yana iya kashe ku. Li yu'arrifahum annahum la yunjihim min al-maut shay'un, saboda Allah ya nuna musu cewa ba abin da zai iya kare su, ba abin da zai iya tseratar da su daga mutuwa. Sannan daga baya Allah ya tada su da rai, wa amarahum bil jihadi. Bayan Allah ya sake tada su din, shine aya ta gaba Allah yake cewa wa qatilu fi sabilillah, don haka ku tafi yaƙi a hanyar Allah. Wato dai ba wai mutanen nan sun yi gudun annoba ba ne, jihadi ne suka yi gudu, Allah ya kashe su, ya sake tada su. Bayan ya tada su aka yi musu umarni wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allaha sami'un alim, ku tafi yaƙi a hanyar Allah kuma ku sani lallai fa Allah mai ji ne, Allah masani ne. Fahimta ta uku ita ce fahimta mafi inganci game da abin da ake nufi da wannan aya. Allah Maɗaukaki ya ba da labari, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha lazu fadlin ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu mutane da aka hallaka su a zamanin da dubun dubata, kuma Allah ya sake tada su. Ibn Atiyya a tafsirinsa mujallal na biyu shafi na 345 ya ce wa hadha al-qasas kulluhu layyinul asanid, duka wata kissa da aka baka game da al'ummar da Allah ya hallaka su ɗin nan labarin bai inganta ba, hadisin yana da rauni. Dukkan wani labari da aka bayar cewa ga mutanen da Allah ya hallaka dubun dubata ɗin nan, dukkan wani labari da aka baka labarin asani ɗinsu, labaran asanidinsu ba shi da ƙarfi. To menene za mu fahimta game da wannan maganar? Malamin ya ce wa inna lazim min al-aya, abin da aya take karantar da mu shine inna Allah ta'ala akhbara nabiyahu Muhammadan, Allah ya ba mu annabinsa Muhammad labari ne ikhbaran an ibadihi game da wasu bayansa, ya ba shi labari fi ibarati tanbihi wa tawqif an qaumin min al-bashar kharaju min diyarihim firaran min al-maut. Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam labari an taɓa yin wasu mutane da suka bar gidajensu don gudun mutuwa. Abinda Allah ya faɗa kenan a cikin aya. An taɓa yin wasu mutane sun bar gidajensu. Me yasa suka bar gidajensu? Gudun mutuwa. Fa amatahum Allah ta'ala, sai kuwa Allah ya kashe su. Summa ahyahum, ya sake ba su rai. Me yasa Allah ya kashe su ya kuma sake ba su rai? Ya kashe su ne dan ya nuna musu duk inda suka tafi ba za su yi gudun mutuwa ba, mutuwar tana nan, inda duk suka je za su same ta. Me yasa Allah ya tada su? Ya tada su ne liyarauhum wa kullu man Khalfa min ba'dihim innal imatata innama ala yadillahi ta'ala. Allah ya ba su rai ne saboda ya nuna musu da kuma waɗanda suka zo a bayansu, mu kenan. Allah ya nuna musu da mu da kai da kake jin labarin nan cewa mutuwa tana hannun Allah, la biya da gairihi, mutuwa ba ta hannun wani. Fala ma'ana li khawfi khaifin, don haka ba ma'anar tsoron mai jin tsoronta, walagtirar mugtarrin, haka nan wato ruɗin ruɗaɗɗe wanda ya ruɗu da cewa duniya wurin tabbata ne, shi ma ya gane kuransa. Wanda kuma yake tsananta tsoron mutuwa, don haka ko jihadi bai iya tafiya, shi ma ya gane kuransa. وجعل الله هذه الآية مقدمة بين يدي أمر المؤمنين من أمة محمد بالجهاد. Don haka wannan aya an kawo ta ne a matsayin shimfiɗa za a fara magana akan jihadi. An kawo ta ne a matsayin shimfiɗa za a fara yin magana akan jihadi, ba wai don a gaya muku labarin wasu mutane ayyanannu ba ne. Ba shakka an taɓa samun mutanen sun yi gudun mutuwa kuma sun mutu, shikenan. Su waye? A wannan kuma ba dole ba ne ka san su, ba ma hikimar ka san su ɗin. Suna iya kasancewa Banu Isra'ila, suna iya kasancewa mutanen Hizikilu, amma dai mafi inganci shine ka yarda akwai wata jama'a wacce ta yi gudun mutuwa kuma Allah ya hallaka ta, ya sake ta da ita ya ba ta rai. Wannan shimfiɗa ne gare ku kafin a fara muku magana akan jihadi. Ku sani ba za ku iya gudun mutuwa ba, in ma kun ƙi fita zuwa jihadi, duk inda kuke mutuwa za ku yi. Me Allah ya ce a gaba? Man zallazi yuqridu Allah.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Aya ta 245, Allah madaukake ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai ba mu Allah rance, kyakkyawan rance? Fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, Allah ya ninninka masa ladansa ninkin ba ninki. Fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, Allah ya ninninka masa lada ninki mai yawa. Wallahu yaqbidu, Allah shi yake karɓan dukiya, wa yabsutu, kuma Allah shi yake shimfiɗa dukiya ga wasu. Wasu Allah ya amsha dukiyan daga hannayensu, wasu kuma Allah ya ba su dukiyan da yawa. Wa ilaihi turja'un, gare shi dai ake mayar da ku. Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito hadisi ingantacce wanda yake cikin Sahihu Muslim, Kitabul Jana'iz, da kuma riwaya ta al-Imam Ahmad tana cikin Al-Musnad, mujallal na 3, shafi na 146. Abdullahi dan Mas'ud ya ce lokacin da wannan aya ta sauko ga Annabi Muhammad, man zallabi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai ba mu Allah rance, kyakkyawan rance? Akwai wani sahabin Annabi da ake kiransa Abu Dahdah, ya zo ya samu manzon Allah, ya ce masa, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, ina ba da fansan mahaifa na gare ka ya manzon Allah. Wannan kalma ce da Larabawa suke faɗi, sahabbai suke faɗi don girmamawa ga Annabi Muhammad. Ya Rasulallah, inna Allah yastaqriduna, gafa Allah yana neman mu bashi rance. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai ba mu Allah rance? Allah kenan yana neman mu bashi rance, wa huwa ganiyun anil qirdi, kuma Allah mawadaci ne, bai da bukatan bashi, bai da bukatan rance. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, haka ne, babu shakka Allah yana son ku bashi bashi, amma kuma shi ba matalauci ba ne. Yuridu an yudkhilakum aljannata bihi, Allah yana nufin ya sa ku a aljanna ne a dalilin bashin da kuka bashi. Haka ne, fa inni in aqrabtu rabbi qirban yadmanu li bihi wa Biyati ad-dahdaha ma iya aljanna ya Rasulullah, kenan idan na ba mu Allah na warance, Allah zai lamunta min aljanna da ni da zuriya na, duk mu shiga aljanna a ranar kiyama. Kala, sai annabi ya ce masa na'am. Sai Abu Dahdah ya ce fanawilni ya daka, to ka miƙo min hannunka. Fanawalahu Rasulullah ya dahu, manzon Allah ya bashi hannunsa. Faqala, sai ya ce inna li hadiqatayn ihdahuma bis safila wal ukhra bil aliya. Ya Rasulullah, ina da wasu gonaki guda biyu, ɗaya tana ƙasa, ɗaya tana sama, ɗaya tana cikin fadama, ɗaya tana kan tudu. Wallahi la amliku gairahuma, wallahi ban mallaki wani abu ba in banda gonakin nan guda biyu ya Rasulullah. Tunda dai Allah yana neman mu bashi bashi, mu ranta masa dukiya ya ba mu aljanna, qad ja'altuhuma qirban lillahi ta'ala, waɗannan gonaki nawa guda biyu na ba da su a matsayin bashi ga Allah Maɗaukaki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ij'al ihdahuma lillahi ta'ala, shawara ta ka ɗauki gona guda ka ba wa Allah Maɗaukaki, wal ukhra da'aha ma'ishatan laka wa li iyalika, ita ɗaya gonan kuwa ka ƙyale ta a matsayin hanyar abincinka da iyalinka. Ka ba mu Allah guda ɗaya kuma ka ajiye saboda ya zama abin dogaronka. Ƙala, sai ya ce fa ushiduka ya Rasulallah, ina kafa ka shaida ya manzon Allah, anni qad ja'altu khayrahuma lillahi ta'ala. A zaɓi wanda tafi alhairi cikin gonaki guda biyu ɗin nan na bawa Allah Maɗaukaki bashi. Wa huwa ha'itun fihi 600 nakhla, gonan da tafi daraja kuwa tana da tushen dabino 600. A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko a yanzu ka suranta gonar da za a ce tana da tushen dabino guda 600. Sai Annabi ya ce idan yajzika Allahu bihi aljanna, ashe kenan Allah zai maka sakayya da aljanna. Fanṭalaqa Abu Dahda hatta ja'a Ummu Dahda. Wannan sahabi ya tafi ya tarar da matarsa, wa hiya ma'a sibyaniha fil hadiqa, da ita da 'ya'yanta suna cikin gona. Ya taho ya tarar da matansa, yake ce mata hadaki rabbi subular rashadi ila sabilil khairi was sadadi, baini min al ha'it bil widadi faqad mada qirban ila tanadi, aqarabtuhu Allah ala i'timadi bi ila manna wal irtidadi illa raja'a. Ya bani sakamako akan wannan rance da na bayar a ranar tashin kiyama. Don haka da ke da 'ya'yanki ku tarkata ku fita daga wannan gona, don kuwa ba namu ba ne, na Allah ne. Duk wanda ya aikata abu mai kyau, babu ko shakka zai tarar da sakamakonsa a ranar tashin kiyama. Matarsa ita ma matar ƙwarai ce, da jin haka ya ba mu Allah rancen gonansa, sai tana masa addu'a rabiha bai atuka, Allah Maɗaukaki ya sa cinikinka ɗin nan ya yi albarka, Allah ya sa wannan ciniki da kai yayi riba, barakallahu laka fi mashtaraita, Allah ya maka albarka abin da ka saya. Ya sayi aljanna, take masa addu'a a kai. Thumma aqbalat Ummu Dahda ala sibyaniha, ta kama yaranta, dama suna cin 'ya'yan itatuwa, tukhriju ma fi afwahihim, tana cire abin da ke cikin bakunan su, wa tanfudu ma fi akmalihim, sannan kuma 'ya'yan itatuwa, 'ya'yan dabinai da suka ɗan tattara a hannun riga, nan ma ta warware ta ce wannan na Allah ne. Hatta afdat ila al-ha'it al-akhar, suka tattare nasu suka koma ɗaya gonan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi shawara ya bar makansa. Manzon Allah ya dubi wannan kyauta, ya dubi wannan kyauta, bi ma'ana rance da aka ba mu Allah, ya dubi ƙarfin halin wannan bawan Allah, yake cewa kan min izkin radahin wa darin fayahin li Abi Dahda, reshe nawa Abu Dahda zai taras a gidan aljanna na ‘'ya'yan itatuwa, gidaje nawa Abu Dahda zai taras a gidan aljanna saboda abin da ya bayar na rance ga Allah maɗaukaki. Wannan sahabi na Annabi ya rasu tun Annabi yana da rai.
Ya riga manzon Allah barin duniya. An tafi yaƙin Uhudu. A lokacin da aka tafi yaƙin Uhudu, yaƙi ya tsananta har ta kai ga musulmai sun juya ana gudu. Sai ga munafikai suna tafiya ana cewa ai an kashe Muhammadu a wannan yaƙi, an kashe Muhammadu. Wa duba al-Isaba fi tamyiz sahaba, mujallar na farko shafin 284, da Usdul Gaba, mujallar na farko shafin 307, al-Isti'ab, mujallar na farko shafin 287. Abdullahi bin Umara al-Khatmi ya ba da labari, ya ce munafikai sun yayata cewa an kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu, sai gudu ake kawai. Shi ko Abu Dahda sai ya tare mutane, inda duk ya ga mutum na gudu sai ya tare shi. Ya ma'ashar al-ansari, ya ku taron mutanen Madina, in kana Muhammadun qutila, idan an kashe Annabi Muhammadu, fa inna Allaha hayyun la yamutu, to ai Allah yana da rai, dama ba Muhammadu muke bauta ba. Faqatilu an dinikum, ku yi yaƙi ku kare addinin ku mana. Yanda Allah ke cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Wato kamar yadda Allah ya faɗa ne a suratu Ala Imran aya ta 144, wa ma Muhammadun illa rasulun, shi Muhammadu ba kowa ba ne face manzo na Allah sallallahu alaihi wa sallam, don haka mutum ne. Qad khalat min qablihi ar-rusul, kuma manzanni da yawa sun gabace shi. Kenan ba Annabi Muhammad ne annabin farko ba, akwai annabawan da suka gabace shi. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, yanzu don Annabi Muhammad ya mutu ko an kashe shi sai ku juya akan diddigen ku ku bar addini don an kashe annabi. Shin Annabi Muhammad ne annabin farko? Annabawa nawa aka kashe kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? In kana addini don Allah, don an kashe annabin Allah ba za ka bar addinin ba. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Wanda yake yin ridda saboda annabi ya mutu ko an kashe shi bai cutar da Allah komi. Wa sayajzi shakirin, kuma da sannu Allah zai yi, wa sayajzi Allahu shakirin, da sannu Allah zai godiya, zai yi sakayya ga masu godiya gare shi. Abu Dahdah tamfar ya ɗauki wannan ayan kenan ta suratu Ala Imran, yana gaya masa habbai ina za ku tafi, har idan ma ya tabbata cewa an kashe Annabi Muhammad to ku tsaya ku kare addinin ku mana. Ya ɗabi makamansa ko ya faɗa yaƙi, jama'a suna gudu shi yana shiga. Fahamala biman ma'ahu, kuma duk waɗanda ya tsatsayar ɗin nan ya yi musu huɗuba sun yarda da abin da ya faɗa. Ya zama tamfar kwamanda na wani bataliya, aka koma filin daga, ya kutsa shi da waɗannan jama'a. Amma suna shiga faƙa anahu Khalid ibn al-Walid, yana shiga Khalid ya soke shi da mashi, fa anfadahu, sai da Yahuda shi, fa waqa mayyitan, nan ya faɗi ya mutu, ya mutuwar shahada. Kun ga ya mutu kenan tun da aka yi yaƙin Uhudu. To amma akwai malaman tarihi waɗanda suke cewa daga baya ya warke daga wannan jinya, har ma ya samu tsawon rai, amma dai ya mutu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, don kuwa Annabi ya yi jana'izarsa, ya yi rakiyan gawansa. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Jana'iz, da kuma Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmizi. Sai dai Khalid ɗin da ya ajalin nasa shi ma daga baya ya musulunta. Allah shi ƙara musu yarda. Ibn al-Arabi a cikin Ahkamul Qur'an, littafinsa Ahkamul Qur'an, a juz'i na farko shafin 231, ya ce wannan ayan da Allah yake kira man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, Wane ne zai ba mu Allah rance, kyakkyawan rance? In qasama al-khalqu bi hukmi al-khaliqi wa hikmatihi wa qudratihi wa mashi'atihi wa qada'ihi wa qadrihi hina sami'u hadhihi al-aya aqsama. A lokacin da wannan ayan ta sauka ga Annabi Muhammad, wannan aya da ta sauko ga manzon Allah, mutane sun kasu kashi uku ta wajen yarda da ita. Allah yake kira wa zai ranta wa Allah kyakkyawan rance, Allah ya ninninka masa sakayyarsa a ranar tashin kiyama. Mutane a zamanin Annabi sai suka kasu kashi uku. Kashi na farko su ne Yahudawa, alfirqatul ula ar-razla, qalu inna rabba Muhammadin muhtajun faqir ilaina wa nahnu agniya. Yahudawa Madina suka ce yau dai aya ta sauko ga Muhammad ta tabbatar mana lallai ubangijinsa matalauci ne, ubangijinsa talaka ne, mun fi shi ma wadata, gashi yana neman mu bashi bashi. A lokacin da wannan aya ta sauka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, in ka duba sira na Ibn Hisham, littafin tarihi na Ibn Ishaq, mujallar na farko shafin 558, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas ya ba da labari yadda abu ya auku a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da wannan aya ta sauko. Da kala Abubakarin baital midrasi, sayyidina Abubakar ya tafi wata makaranta ta Yahudawa a garin Madina. Suna kiran makaranta inda suke karantar da addini midras su Yahudawa. Sayyidina Abubakar ya shiga wannan makaranta, wato ya tafi makarantar. Ya zo wucewa fawaje da Yahuda qad istama'u ila rajulin minhum yuqalu lahu Finhas. Sayyidina Abubakar ya zo wucewa ya tarar da Yahudawa a wannan makaranta sun taru ga wani malamin su yana musu wa'azi, shine Finhas. Sun taru yana musu wa'azi. Sayyidina Abubakar sai ya ki wucewa ya shigo. Wa kana min ulama'ihim wa ahbarihim. Shi wannan malamin wato Finhasu malam yana cikin malaman su kuma yana cikin waɗanda suke ƙoƙarin ibada, fitattun malamai daga cikin su. Fa qala Abubakar, Abubakar ya zo ya same shi sai ya ce masa wai haka ya Finhas, kai tonka. Wa kana aliman, ko malami ne shi wannan wato mutumin. Sannan Abubakar ya ce masa kai tonka, ittaqillaha wa aslim, yanzu har ka tara mutane kana musu wa'azi akan addinin Yahudanci, ka ji tsoron Allah ka musulunta. A gabansu sayyidina Abubakar yake gaya masa, yace fa wallahi innaka la ta'lamu anna Muhammadar Rasulullah. Sayyidina Abubakar yace wallahi ka san cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, kai ka sani, yanzu har ka tara waɗannan mutane kana musu wa'azi wai su riƙe addinin Yahudanci. Tajidunahu maktuban indakum fit tawrati, kun samu a rubuce a cikin at-taura. Fa qala Finhasu, sai Finhasu yace wallahi ya Ababakar ma bina ila Allah min faqrin, wallahi Abubakar mu bamu da buƙata wajen Allah, wa ma natabarra'u ilaihi, ba mu tawali'u ga Allah, kama ya tabarra'u ilaina, Allahn da kuke bauta shi ke da buƙata wajen mu, mu ba mu da buƙata wajensa, ba ma tawali'u gare shi, shi yake tawali'u gare mu, wa inna anhu la agniya, mu mawadata ne. Walau kana ganiyan, da a ce Allah mawadaci ne, anna mastaqraba minna, da ba a waye gari yana cewa ku bani rance ba. Kama yazumu sahibukum, ina ce dazu dazu dan uwan naku yake faɗin haka, wato Annabi Muhammad kenan, sahibinku Annabi Muhammad dazu dazu yake cewa Allah ya yi kira yana neman a bashi rance. To kenan Allah matalauci ne, mu ne mawadata, ba ma da buƙata wajensa, shi yake da buƙata wajenmu. Yanhakum anir riba wa yu'tina, ku gashi ya saukar muku da aya a Qur'ani ya hana ku cin riba, mu ko ya ba mu dama mu ci. Walau kana ganiyan anna ma a atanar riba, da mawadaci ne gare mu da bai mana kyautar riba ba. Waɗannan maganganu ai sun tunzura Sayyidina Abubakar. Fa gadiba Abubakar, nan take Sayyidina Abubakar ya tunzura, fa daraba wajha Finhasa darbatan shadida, kafin ya rufe baki ya tafka masa mari. Wa qala, yace wallazi nafsi biyadihi, Sayyidina Abubakar yake, na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, laulal ahadul ladhi bainana wa bainaka, in ba dan alkawarin da ke tsakaninmu da ku ba. Lokacin da annabi ya iso Madina, yayi alkawarin zaman lafiya da dukkan al'umma da take garin, hatta Yahudawa, a rubuce. Sayyidina Abubakar ya ce, na rantse da Allah, in ba dan alkawarin da ke tsakaninmu ba, la darabtu unuqaka ya aduwallah, da na filla kanka a yanzu nan, maƙiyin Allah. Sa'anka kawai akwai alkawarin zaman lafiya. Fa zahaba Finhasu, nan take sai Finhasu ya tafi ga Annabi Muhammad, ya zo majalisin manzon Allah, fa kala, ya ce, ya Muhammad, unzur ma sana'a sahibuka bi, dubi abin da sahibinka ya aikata min, ya tafka masa mari har ga alaman yatsunsa, ka dai duba ka gani. Fa kala Rasulullahi, nan kuwa ga Abubakar ya iso. Manzon Allah ya ce masa, na Abubakar, ma hamalaka ala ma sana'ata, me ya ɗauke ka har ka kai ga irin wannan danyen aiki ya Ababakar? Kala ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, wannan mutumin da kake gani, kala qaulan aziman, ya faɗi wata magana mai girman gaske. Yaz'umu anna Allah faqirun, yana riya cewa wai Allah matalauci ne, wa annahum anhu agniya, su Yahudawa su ne mawadata, wato sun wadatu ga Allah matsaukaki. Falamma qalu zalika, ni ko da ya faɗi haka, gabibtu lillahi, sai na yi fushi, fushin nan nawa na yi ne domin Allah, mimma qala, a dalilin abin da ya faɗa. Fa darabtu wajhahu, shine na mari fuskarsa. Fajahata Finhasu, sai shi Finhasu a wannan wurin kuma yayi gardama. Da yake Yahudawa dama wannan ƙaramin aikin su ne, sam shi bai faɗa haka ba. Baka faɗa ba? Yace, ni ban faɗi komai ba, ka dai mare ni kawai. Yace, ma qultu zalika, ni ban faɗa haka ba. Ba Yahude, subhanallah. Fa anzalallahu fi ma qala Finhasu, shine Allah ya saukar da aya domin litasdiqan li Abi Bakr, don Allah ya gaskanta abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa. Allah ya ce, laqad sami Allahu qawlan ladina qalu.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Nan take Allah ya saukar da aya don gaskanta Sayyidina Abubakar. Allah ya ce, laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun. Lallai haƙiƙa Allah ya ji maganar mutanen nan da suka ce lallai Allah mabukaci ne, shine matalauci. Allah ya ji maganar da suka yi, wannan magana da suka faɗa Allah ya ji. Kun ga an gaskanta Sayyidina Abubakar, kuma Allah ya rubuta ma abin da suka faɗa ɗin. Ya ji abin da suka faɗa kuma an rubuta, sannan za a musu azaba akan wannan kalma. Wannan shi yake tabbatar maka wannan malamin ba zai tuba ba har mutuwarsa. Bayan an saukar da waccan aya ta gaskanta Sayyidina Abubakar, sannan kuma Allah ya saukar da wata aya domin a rarrashi Sayyidina Abubakar da musulmai mabiyan Annabi Muhammad tun daga sahabbai har zuwa tashin kiyama. Allah ya ce, latublawunna fi amwalikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah ya saukar da wannan aya ta suratu Ala Imran domin a rarrashi musulmai a kowane zamani suke. Allah ya ce, latublawunna fi amwalikum, lalle ku musulmai ku sani za a muku jarabawa a cikin dukiyarku, ba za a bar ku ba. Za a muku jarabawa a cikin dukiyanku wa anfusikum, da rayukanku. Wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kaseera. Kuma za ku riƙa jin baƙaƙen maganganu da cutarwa daga wajen kafirai, kafiran nan Ahlul kitabi ne ko kuwa arna, za ku ji baƙaƙen maganganu marasa kyau. Allah ya faɗa wa Sayyidina Abubakar da musulmai baki ɗaya wannan ƙa'ida ce har tashin kiyama. Musulmai ba su gushewa face ana jefa musu jarabawa a cikin dukiyansu da rayukansu, su ji baƙaƙen maganganu daga wajen kafirai. Sai Allah ya ce wa in tasbiru, in kun yi haƙuri, wa tattaku, kuka kiyaye Allah, fa inna zalika min azmi al-umuri, wannan yana cikin mafi girman al'amura. Don haka sai dai ku yi haƙuri, amma ɗabi'a ce ta kafirai, za ku riƙa jin baƙaƙen maganganu. Ibn al-Arabi ya ce to wannan yadda aya ta zo musu kenan a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya cewa jama'a ku ranta ma Allah, ku ba wa Allah rance. Yahudawa ya suka ɗauki wannan abin izgili. Kashi na biyu, inji Ibn al-Arabi ya ce wal furqatu thaniya lamma sami'at. Kashi na biyu, jama'ar da suka ji wannan ayan, hadha al-qawla asarat ash-shuha wal bukhla wa qaddamat ar-ragabata fil mal fama anfaqat fi sabilillah wala asiran wala a'anat ahadan takasulan an ta'a wa rukunan ila hadhihi dar. Kashi na biyu musulmai ne, ga Allah ya saukar da aya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana kira a bashi rance, wanda duk ya bashi rance Allah zai ninka masa lada ninkin baninki. Mutane kashi na biyu musulmai ne, sai dai kuma marowata. Sun ji wannan ayan amma kuma duk da haka sun ƙi taimakon Allah da dukiyansu, saboda sun fi son duniya, sun fi son su samu duniya akan sakamako na kiyama. A kansu ne Allah ya saukar da aya wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadli.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
A kansu ne Allah ya saukar da wannan aya wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum. Waɗanda suke rowa, an ce a taimaka da dukiya a taimaki addinin Allah, sun ki, ba sa taimako da addininsu ta wajen hidiman addini, ba sa taimakon talaka da dukiyarsu. To kada su yi tamanin rowa da suke yi ɗin nan huwa khairan lahum, shi yafi musu, bal huwa sharrun lahum, rowan nan sharri ne gare su. Duk inda musulmi yake, in an yi kira a yi taimako da addini, to ka yi ƙoƙari ka ba da taimakon nan komai ƙanƙanta. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Wanda duk ya ƙi taimakon addini da dukiyansa, to a ranar tashin kiyama Allah zai rataya masa wannan dukiya. Za a rataya masa wannan dukiya yanda hadisin Annabi Muhammad ya tabbatar, Allah zai mai da wannan dukiya ta koma wata halitta kamar macijiya ta dinga gana masa uquba. Kuma ku sani walillahi mirasu samawati wal ardi, gadon samai da ƙasa duk na Allah ne. Abin nufi in ma ka ƙi taimako da dukiyanka zaka mutu, zaka mutu ka bar dukiyan, ƴaƴan naka da kake musu tanadi su ma za su mutu su bar dukiya, jikokin za su mutu su bar dukiyan. Fa in ma fa dukiyan ta kai wannan lokaci kenan, nan sau da yawa takan kare ta bar mai ita. To gadon duniya baki ɗaya na Allah ne. Za a waye gari a ƙarshen zamani babu wani wanda yake da rai sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai, babu wanda ya mallaki komai sai Allah. Don haka duniyar gaba ɗaya za ta koma mallakansa kamar yadda ta kasance. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah masani ne game da abin da kuka aikata. Wannan aya Ibn al-Arabi ya ce al-haffu fiha ala sadaqa, Allah yana kwadaitar da mu ne akan sadaka, wa infaqil mali ala al-fuqara, mu daure mu riƙa ɗaukan dukiyarmu muna ba mu talakawa, wal muhtajina da mabukata. Mutum ya zo da buƙata, A wajenka in dai kana da hali ka taimaka masa. Wa tawfi'ati alaihim, a yalwata musu, a yalwata wa mabukata. Idan an yi haka to an ba ma Allah bashi. Sabilillah, in aka ce wannan hanya ce ta Allah, ana nufin nusratu dini, taimakon addini. Idan ka ba ma talaka, ka ba ma Allah. In ka ba wa mabukaci, ka ba ma Allah. Me yasa aka ce ka ba ma Allah? Kana Allah subhanahu anil faqiri bi nafsihi al-aliyya al-munazzaha anil hajati fi sadaqa. Ta wajen sadaka sai Allah maɗaukaki ya saka shi kansa a madadin talaka. Shi yasa Allah yake cewa wa zai ranta ma Allah kamar Allah ba shi da shi. Ana nufin ka ba ma talaka, in ka ba ma talaka ka ba ma Allah. Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi wanda yake Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisin qudsi. Allah Maɗaukaki ya saka kansa a matsayin mara lafiya, ya ba da misalin kansa a matsayin mayunwaci, ya ba da misalin kansa a matsayin mai kishi, bi nafsihi al-muqaddasa anin naqa'is, wanda ke Allah Maɗaukaki ya fi ƙarfin a ce an samu naƙasa tare da shi. Amma ya kawo haka ne dan misali ga mai hankali. Ya bana adam maribtu falam ta'udni, ya kai dan adam na yi rashin lafiya baka zo gaida ni ba. Allah yana rashin lafiya? Allah bai rashin lafiya. Amma Allah Maɗaukaki sai ya kawo kansa a matsayin mutum mara lafiya. Kamar abin nufi in ka taimaka wa mara lafiya ka taimaka wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yasa Allah ke cewa ya ibn adam, ya kai dan adam, maribtu falam ta'udni, na yi rashin lafiya baka gaida ni ba. Wastat'amtuka, na zo neman ciyarwanka har gida na zo na ce maka wani bani da abin da zan ci ka taimaka min. Falam tut'imni, baka ciyar da ni ba. Wastaqaituka, na nemi ka bani ruwa, falam tasqini, baka shayar da ni ruwa ba. Qala, sai mutum ya ce ya rabbi kaifa asqika wa anta rabbul alamin, ta ya za a yi in baka ruwa alhali kai ne ubangijin talikai? Yaushe za a ce Allah yana jin kishi? Sai Allah ya bashi amsa ya ce istasqaka abdi, to ai bawa na ya je gida ya nemi ka bashi abin da zai sha, bashi da ruwa, ko ya nemi ka taimaka masa da abinci, ko kuwa bashi da lafiya ka ki zuwa gaida shi. Fulanun wane falam taskihi, baka bashi ruwan ba, amma innaka tahu wajadta zalika indi. Sai Allah ya ce da a ce ka bashi ruwan da ka samu ladan a wajena, da a ce ka bashi abincin da ka samu ladan a wajena, da a ce ka je gaida shi a lokacin da yake rashin lafiya da ka samu lada a wajena. Kun ga kenan rancen da Allah yake nema ba wai dan yana talaka ba ne, ana nufin ku ba ma talakawa rance. In kun ba wa talakawa kun ba ma Allah, kuma Allah maɗaukaki zai mayar muku sakamako a kansa a ranar tashin kiyama. Ko kuwa ku ɗauki dukiyarku ku ba ma Allah. In kun ba ma Allah, ana an kawo lafazi na bashi ba wai don Allah bashi da shi ba, dan a nuna muku cewa abin da duk kuka bayar a ranar tashin kiyama za ku samu sakayya a kansa. Za mu takaita a nan, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana kuskure da ya auku. Jiya a karatun da muke wani malami ya mana matashiya ya ce an samu kuskure na ce annabawa za su shiga wuta, bi ma'ana ina nufin za su tafi yin ceto, mala'iku za su yi ceto, Allah Maɗaukaki zai yi ceto, annabawa za su yi ceto, masu imani ma za su yi ceto. Allah shi ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana duk kuskuren da ke aukuwa. Mai tambaya yake cewa yana daga cikin al'amuran wasu mazaje tauye hakkin mata wajen ciyarwa da kuma kula da su da ɗawainiyarsu a sa'ilin da suka yi musu shika ɗaya ko biyu. Yake cewa menene hukuncin su waɗannan a musulunci? To haramun ne babu shakka. Mutumin da duk ya saki matarsa saki na farko ko saki na biyu, wajibi ne ya kula da ita har ta fita idda. In bai yi ba to ya kamata ita matan tunda tana da waliyi ai sai ta sanar da shi. Wannan mai tambaya ya ce manema biyu, in manema biyu sun san junansu, Subhanallah. Wasu manema guda biyu suna son junansu har ta kai ga maganar aure, suka kai ga iyayen yarinya suka ce ba za ta auri bahaushe ba mai mata. To za su iya samun wani malami ya ɗaura auren? Yau wato tambayan ta fito. Wato wasu na son juna, iyayen yarinya sun ƙi aurarwa. Wato suna iya zuwa wata unguwa a samu wani malami, tunda abin dai bai wuce a raba goro ba, a samu shaidu mutum biyu shi kenan. To walitaka dai da kuke gani ba wani ya zaɓa wa kansa ba, Allah ya sharɗanta shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da yadda tsarin sa yake. A ka'idar aure, idan mace wani ya aurar da ita ba waliyinta ba, ko da waliyin nata ne, akwai na kusa akwai na nesa. Idan akwai waliyi na kusa sai waliyi na nesa ya ɗaura mata aure, babu izinin waliyi na kusa ɗin nan, wannan auren bai inganta ba, ko tsakanin waliyan su kansu. To amma duk da haka malamai sun ce idan mace ta samu mutumin da ya dace da yadda Annabi ya siffanta, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, mace ta samu mutumin kirki wanda ya dace a ce an mata aure da shi, mai addini, sai iyayen suka ƙi yarda su aurar mata wannan mutumin saboda son zuciya. A wannan hali hakki ne na mai unguwa, sarki, ya ɗaura mata aure ko da babu izinin mahaifin. Wato kenan idan waliyi ya nemi ya tursasa ‘yarsa ko wanda yake walitta, an ba ta dama, mai riƙe da hukunci ko shine sarki ko kuwa alkali, yana da ikon ya mata aure kuma auren nan ya inganta. A duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 32, shafi na 37. Wannan kuma ya ce motan banki ta ɗauki kuɗi, sai 'yan fashi suka tare ta don su mata sata kenan, motan ta faɗi, sai kuɗi suka warwatse, sai na samu akwati biyu. Shin wannan zan biya su a ranar kiyama? Ta ƙwarai kuwa. Wa man galla ya tafi ma galla yawmal qiyama. Ba tun tuwaye ba, ai tun da ya san masu shi, kamata ya a ce ya kai musu, ba wai ya ci ba. Wannan ya ce ina matsayin auren da mutum ya saki matarsa sai wani ya karɓi takardar ya yayyaga, ya ce ta koma ɗakin mijinta, kuma sun ci gaba da zama, kuma bayan da ya yi mata saki, da ya mata saki uku, menene matsayin auren? Gashi sun haihu da juna. Ai ƙwarai, in dai miji ya yi saki, saki ya tabbata. Wai wani ya karɓi takarda ya yaga ta, ya yaga, amma da ya saki ya tafi tuntuni. Ko da ba a rubuta takarda ba, in ka saki matanka da baki, saki ya tabbata. Ko da aure ya gyaru daga baya, kamata ya a ce da kai da ita kun san da cewa an taɓa warware igiya guda. Don haka in an taɓa yin wani saki, sai a sa wannan a cikin lissafi. Menene hukuncin auren da aka yi shi bayan wata 4 aka haihu? Wannan karatu ya gabata cewa mafi ƙarancin wa'adin ciki wata 6 ne. Don haka idan ciki ya kasa wata 6, wannan ciki ba a yi shi a aure ba. To amma mutumin yana cewa sai dai kuma an riga an biya sadaki shekara ɗaya kafin ɗaura auren. Wato da dama mutane sukan ɗauka cewa sadaki kaɗai shine aure. Wallahi mutumin da yake da wannan fahimta yana kuskure. Wanda duk yake da fahimta cewa sadaki kaɗai shine aure yana da kuskure, domin kuwa babu bambancin aure kenan da karuwa. Wanda ke tafiya ya lalata da karuwa, ina kuɗi yake bata? Ya bata, shikenan an samu sadaki. Aure ya wuce haka. Tilas a samu siga, tilas a samu shaidu. A yi ƙoƙari a yi la'akari da haka, kada a bi son zuciya. Kuma ko da an samu shaidun mutum biyu, an samu sadaki, waliyi ya karɓa, ga shaidu mutum biyu suna gurin, Ya kuma amince da ba da auren wannan yarinya, mafi dacewa kada ma a taɓa jikinta sai an sanarwa al'umma cewa an yi auren. Wannan shi yafi dacewa. Mu duba fatawar Lajnatud Da'ima, mujallar na 19, shafin 271. Wannan ya ce idan mutum yana hira da abokansa cewa matansa tana masa laifi, saboda haka idan ta haihu zai sake ta, a bayan haihuwanta sai bai aikata haka din ba, shin ta saku? Ba ta saku ba. Alkawari kawai yake cewa zai saka, sai ya cika. Ana nan ana jira, in ya cika alkawarinsa ta saku, in bai cika ba shikenan matarsa ce. Shi kuma wanda yake mutum ne ya saki mata saki uku, sai suka haɗa baki da abokai da ita matan da abokinsa da ita matan akan ta aure shi. Abokin baya wata 3 ko 6 sai ya sako ta, sannan tsohon mijin ya sake aurenta. Ya matsayin auren? Ina ga wannan mun riga mun yi bayani cewa auren da duk aka shirya don a halatta matan da aka yi mata saki uku, wannan aure bai inganta ba, sannan kuma ba ta komawa ga mijinta. Sai na Usman ya ba da wannan fatawa. Wannan ya ce don Allah mai hukuncin wanda ya saki matarsa kuma aka yi akwai yara tsakaninsu, amma sai mahaifin ya ƙi kula da yaran, haka ma ita uwan, wato an mijin kenan ya ƙi kulawa da ita, ya kuma ƙi kulawa da yaranta. Shine muka ce sai ta yi ƙaransa wajen waliyinta, tunda hakki ne ya kula da ita. Wannan ya ce menene matsayin mutumin da ya bar ɗiyarsa har ta kai matsayin aure bai aurar da ita ba? Bai yi laifi ba. Abin da annabi ya faɗa shine in an samu ma'aurin kuma sun yarda da juna lokacin ne, in ba a aurar da ita ba aka yi laifi. Wato mutane suna da wani jahilci, akwai wani baƙin jahilci. Abin da yasa na ce mar baƙin jahilci don bai ma da hadisi ko da mai rauni, ko da hadisi mai rauni babu shi, wai cewa in mace ta yi haila ɗaya a gidanka to haramun ne ta ƙara na biyu. Babu hadisi mai rauni akan wannan magana bare ingantacce. Mun yi magana, mun kawo misali da 'ya'yan Annabi Muhammad shi kansa. Lokacin da ya ba mu Abu Lahabi, ya ba mu 'ya'yan Abu Lahabi, Abu Lahabi ya tilasta 'ya'yansa sai da suka saki 'ya'yan Annabi Muhammad, Ruqayya da Ummu Kulsum, suka dawo gida suka zauna. Annabi ya aurar ma Usman guda, ta zauna da Sayyidina Usman sai da ta mutu, ɗayan ba ta yi aure ba, tana nan gidan Annabi Muhammad. Sai da ta mutu manzon Allah ya aurar masa ɗayan. Ashe zaman yarka a gidanka ba illa ba ne in dai bata samu ma'auri ba. Abinda musulunci ya nuna, in ta samu ma'auri na kirki daga wannan lokaci musiba ke hawa kanka. Allah shi samu gane. Wannan kuma ya ce menene matsayin mijin da ya bar matarsa tana aikin gwamnati? Yana da kyau a musulunci? To aikin da za a yi cuɗanya tsakanin maza da mata, kuma aikin da bai zama larura ba, hakika nisantarsa shi fi dacewa ga mace musulma. Yana cikin Tuhfa shafi na 336. Wannan ya ce idan haila yana yankewa kuma yana dawowa, wani lokaci ne zai zama ciwo, jinin ciwo? Shin zai kai kwanaki 15 kafin ya zama jinin ciwo? A'a, haila a fahimtar malaman sunna ba ta da mafi karanci kuma ba ta da mafi yawa. Wannan shine mafi inganci. Matukar haila ta zo haila ce, in ta ɗauke ta ɗauke, in ba ta ɗauke ba a jira ta ɗauke, kuma tana da alama. Kuskuren da mata suke yi kenan, ba su ma san da alaman ba. Haila tana da alamar ɗaukewa. Akwai wani farin ruwa da ke fita daga farjin mace, su mata sun sani. In dai mace ta gama al'ada, wannan farin ruwan zai fito. Da zaran ya fito, alamar al'ada ta ƙare kenan. Halitta ce, don haka kowace mace tana da shi, sai fa in ta samu larura na istihala. Idan kuwa mace ta samu larura na istihala, to ba za ta ga wannan farin ruwan ba. Amma shi jinin istihala ya bambanta da jinin haila, ko mace ba ta yi karatu ba ta sani. Domin jinin haila jini ne mai ƙarni, baƙi, kuma jini ne wanda baya bushewa. Jini kuwa na halitta, in inda ya samu iska zaka ga ya cure. Don haka malamai suna cewa in mace ta kamu da istihala, larura na istihala, za ta gane ta launin jinin. Wannan duk ba sai an gaya mata ba. Amma ala kulli halin, abin da ita matan take tambaya akai shine, shin akwai wasu adadin kwanaki ne da in mace hailanta ya kai ake cewa ta fara istihala? Babu. A fahimta mafi inganci, haila ba ta da mafi yawan kwanaki, in ta zo sai ta ɗauke.
Domin halitta ce wanda Allah ya ma kowace mace nata irin halittar daban, kuma halittar mutum yakan caccanza. Saboda haka mace tana iya haila bara kwanaki biyar biyar, bana kuma ya koma kwanaki bakwai bakwai, ko ma ya fi haka. Don haka abu ne wanda yana iya canzawa. Ala kulli halin, abin da ake la'akari da shi shine wannan kassa. Don haka zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan rasuwarsa kai Aisha, mata sai suna aiko mata tsumma. Idan mata sun gama haila ko kuwa suna tamanin gamawa, sai su ɗauki auduga su taɓa wannan jinin, sai su aiko ma Aisha, Aisha ta ga launin jinin, shin jinin haila ne ko kuwa jinin istihala ne? Sai Aisha ce, wannan wahal da kai kuke yi, ku jira sai kun ga alaman bayyanan tsarki. Ba jini ake dubawa ba, wannan ruwan da yake fitowa shine alamar mace ta yi tsarki. Abinda Aisha ke gaya musu kenan. Don haka ba shakka wannan shine alama na gane tsarki ga mace, ta jira har sai alamar ya fito, sai fa in ta ga canjin launi na jininta, wannan ne kuma za a iya hukunta cewa ta samu matsala ta al-istihala. Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.